Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkarku da warhaka. Barkarku da kasancewa da Zainab Raji TV. Muna kawo muku shirin nan ne mai suna Labarai daga Marubuta. Muna cikin littafin nan ne mai suna Burin Raina, littafi na ɗaya, wacce Fauziya D. Suleiman ta rubuta. Mun tsaya ne a daidai inda ta sa tafin hannu ta goge idonta. Tana gani kuma yanzu za ta shiga wata sabuwar rayuwa daban. Ƙarfe 10 suka sauka a garin Lagos. Daga nan airport mai suna Malam ya ɗaukar musu shatar mota har gidan Yarima da ke cikin Apapa. Sun yi sa'a suna shiga close ɗin nasu suka jiyo kiɗa na tasowa daga gidan nasa. Da yake shi ne na uku a cikin close ɗin, wato house number 3. Kai tsaye suka nufi gidan suka ƙwanƙwasa. Mai gadi ya leƙo ta wata 'yar ƙofa. Yana ganin mai sunan Malam ya buɗe, yana masa sannu da zuwa, don ya san shi sosai. Ya durƙusa har ƙasa, ya kwashi gaisuwa, kana suka wuce ciki. Suka ƙwanƙwasa ƙofar da ta kasance ta glass ce. Suka ji shiru. Sun yi kusan minti 3 sannan suka jiyo tafiya daga cikin falo. Aka buɗe ƙofar gami da turowa. Wata ƙedara suka gani fara tas, daga gani kasan 'yar ƙabilar Ibo ce. Daga ita sai gajeren wando da 'yar rigar mama. Suka yi mata wani duba, ita ma ta dube su a wulaƙance ta ce, "Hello, can I help you?" Tana nufin suna buƙatar taimakonta ne? Mai sunan Malam ya ja tsaki, gami da raƙabewa ya shige ta gefenta ya ce, "Aisha, shigo." Ta bi su da sauri. "Hey, Hausa people, where are you going?" Tana nufin ku Hausawa ina za ku je? Ran mai sunan Malam ya ƙara ɓaci. Cikin yaren Turanci ya ce, "Ke malama, mai gidan muke nema, kina ji ko? Ki dube mu da kyau, ki gani, jininsa ne." Ta zauna hannun kujera, tana musu wani irin duba, kana ta daga kafaɗa, ta nufi wani tebur na glass, ta zuba wani baƙin ruwa cikin kofi ta shanye. Sannan ta ƙarasa, ta ɗauki wata waya, landline, ta ƙiro Yarima. Ta ce masa, akwai wasu Hausawa da suka zo yanzu amma sun ce wai ‘yan uwanka ne, kana iya zuwa ka gansu. Ta ajiye wayar. Aisha ta ƙara takura kanta, zuciyarta na ci gaba da tafasa. Addu'arta Allah dai ya sa ɓatan kai suka yi, ba nan ne gidan Yarima mijinta ba. Shi kuwa mai sunan Malam ji yake kamar ya rufe wannan ƙedarar da duka. Haka suka yi zama na kusan minti 30, can suka ji ƙarar tsayawar mota. Cikin azama ya shigo yana kiran, "Grace, which kind of guest are you looking for?" Maganarsa ta ƙase saboda ido huɗu da suka yi da Aisha. Ta yi saurin dukar da kai, idonta na fidda ƙwalla. Kunya ta kama shi, sai ya dubi mai sunan Malam, rai a ɓace ya fara faɗa. "Kai baka da hankali? Me yasa za ka zo baka sanar da ni a waya ba? Iye? To yanzu da bana gari fa, da ina za ku sauka?" Ran mai sunan Malam ya ƙara ɓaci, wato wannan shine tambayar kunya da hauka ake naɗe ta, tabarma kunya da hauka ake naɗe ta. Duk da yana shakkar Yarima, hakan bai hana shi ce masa, "To a wace lambar za a same ka? Ba yau ka kusan wata nawa an rasa ka a duk layinka." Ya tuno, kunya ta kuma kama shi, amma duk da haka sai ki faɗi ya ce, "Duk da haka akwai hanyoyi da dama da za a sanar da ni." Kana ya koma kan Grace ya ce mata, maza ta haɗa kayanta ta wuce gida, zai neme ta. Ta yi masa wani irin duba, za ta yi magana ya sha kunu.
Sai kurum ta nufi cikin ɗakin da ya kasance bedroom ɗinsa. Ta fito da ɗan ƙaramin akwati tana jansa. Ta yi wa Aisha wani duba na tsananin wulaƙanci, kana ta fice. Su dai suna zaune kurum suna dubansa. Can ya ce, "Kuna jin yunwa ko? Bari na samo muku takeaway." Bai jira ya ji abin da za su ce ba, ya fice da sauri. Yana fita, mai suna Malam ya ja tsaki, gami da duban Aisha cike da tausayi. Ya ce mata, "Ki shige cikin ɗakin nasa, ki ɗan wasa ruwa, ki huta ko kya ji daɗin jikin naki. Bari ni ma zan je can boys quarters na watsa ruwan." Ta miƙe jikinta sanyi ƙalau, idonta ya ciko da ƙwalla, ta nufi ɗakin nasa da ta ga Grace ta shiga. Ta ma rasa me za ta yi, me yake mata daɗi a rayuwa. Sai kurum ta nufi window. Ta yaye labule ta jingina da gefensa. Sai me? Can ta hango Yarima. Ya maƙale Grace tsam a jikinsa suna wani tsotse-tsotse. Ta yi tsuru tana kallon su. Ta kuma kasa ɗauke idonta daga kansu. Har sai da suka gaji da kansu, suka rabu da juna. Grace ta zagaya ta zauna a ɗayan ɓangaren. Ya sanya mata kayanta a bayan mota, sannan ya fada motar suka fice daga gidan. Tana kwance a kafaɗarsa. Aisha ta rintsa ido, hawaye na tsilalo mata. Wato wannan shine sauyin da yanayi ga burin ranta ke so. Amma Allah ya haɗa ta da wani buri daban. Ko bata ce komai ba, wannan na daga cikin irin jarabawar da Allah ke yi wa bayinsa. Addu'arta Allah ya sa ta cinye jarabawar. Haka dai ta lalace a nan jikin window, ta kasa komai har sai da ta ji tsayuwar motar Yarima. Ta farga ta shige toilet da sauri. Yana isowa falon ya ga babu kowa. Sai gabansa ya yanke ya faɗi. Ya yi tsammanin tafiya suka yi, amma ganin kayan Aisha a ƙasa, sai ransa ya ɗan yi sanyi. Ya sami kujera ya zauna. Can mai suna Malam ya shigo, fuskarsa babu annuri. Ya gaida Yarima. Kana ya miƙe ya ce, "Zan wuce." Yarima ya ce, "A'a, ba za ka bari ka ci wani abun ba?" Ya girgiza kai gami da faɗin, "A ƙoshe nake. Ina so na sami jirgi, amma baba ya ce a sanar da kai, ka kirawo shi ta wayarka idan ka ga dama." Bai ji ya ji abin da zai ce ba, ya ƙwala wa Aisha kira. Ta fito har lokacin da gyalenta a wuyanta. Haka ya nuna wa mai sunan Malam babu abin da ta yi baya ga kuka. Ya ce, "Aisha, ni zan wuce. Sai Allah ya sake sada mu." Idon ta yi kuma cikowa da ƙwalla. Duk ta yi ƙoƙarin tsaida kukan. Ta ce, "To mai sunan Malam, ka gaida mutan gida." Jama'a a nan dakace mu. Bari mu ji wannan gajeruwar sanarwa.
Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.
Barka da dawowa. To mai suna Malam, ka gaida mutan gida. Allah ya sauke ka lafiya. Ya ce amin. Kana ya dubi Yarima ya ce na wuce. Yarima ya miƙe, tsaya mana na baka kuɗin jirgi. Bai juyo ba ya ce ina da isassun kuɗi a aljihuna. Ya fice da sauri. Sai da ya ga fitarsa, kana ya jiyo gurin Aisha da ta raƙume jikin ƙofa. Ya ce Aisha ki zauna mana. Ta ƙarasa ta zauna a kujera. Kana ta ɗan zamo. Ta ce masa ina wuni? Bakinsa har kunne. Ya ce lafiya lau. Yaya sarki da waziri da su inna? Ina fatan kowa lafiya. Duk lafiyarsu lau. Sun ce ma a gaishe ka. Ya yi murmushi ina ansawa. Ga take ɗin nan, ɗauki ki ci mana. Ta girgiza kai, na ƙoshi. Ya sha kunu ya ce, za ki fara gwada mini miskilancin naki ko? Don Allah taso ki ci. Ta miƙe, jikinta yana rawa. Ta ɗauki abinci, ta fara tsakura tana ci. Duk da ba ta jin daɗin abincin, ya ce Aisha, ki ci mana. Ta dago idonta ya yi narai-narai, ta ce, ka yi haƙuri, na ƙoshi wallahi.
Tausayinta ya kama shi. Ya ce, "Ok, maza ki tashi ki yi wanka, ki huta. Bari na koma ofis ɗin." Ta ce, "To, a dawo lafiya." Tana shiga ɗakin, ta tube kayanta, ta zuba su a kan gado. Sai daga gadon barbaje yake, kayan mata kala-kala. Ta yi saurin kwashe nata, ta tura a cikin akwatinta. Kana ta jawo tawul ɗinta, ta ɗaura ta nufi banɗaki. Sai me? Sam, ɗazu bata lura da wannan ƙazantar ba. Pad ce cike cikin dustbin. Ga kuma rigunan mama nan da pants shanye jikin igiya. Ta yi tsaye tana duban su ido cike da ƙwalla. To ai ita wankan ma bai kamace ta ba. Sai ta cire tawul ɗin ta ci ɗamara da shi. Kana ta ɗauko tsintsiya ta fara gyara toilet ɗin har bedroom ɗin. Sai da ta fitar da komai da ya danganci na mace ne da na ƙazanta, ta kai can bayan gida ta zuba a babban dustbin ɗin. Kana ta dawo. Ta yi wanka ta ɗauro alwala. Zuciyarta tana suya kamar za ta yi waje. Bayan ta idar da sallah, ta yi zaune bisa darduma tana ci gaba da lazimi, tana neman hirji a wannan zaman nata da Yarima. Har la'asar ta gabato, ta tashi ta bada faralikana, ta ga ya dace ta shiga kicin, ta girka wa mai gidan nata wani abu. Ta yi sa'a duk abin da za a buƙata akwai a store, don haka ta hau girki. Kafin ka ce kwaɓo, gida ya ɗumauce da ƙamshi. Lafiyayyen tuwon shinkafa ta yi miyar albasa. Nan da nan ta haɗa fruit salad ta sanya cikin fridge, kana ta shige banɗaki. Ta ƙara wanka da alwala don ta lura lokacin sallah ya yi, don garin Legas ba irin Katsina ba ne da za ta ce za ta saurari kiran sallah. Ba ta miƙe daga kan darduman ba sai da ta haɗa da sallar isha. Ta miƙe ta yi kwalliya, ta sanya dogon siket wanda ya bayyana surarta da wata 'yar body hug ta bust ɗinta kurum za ka iya cewa babbar budurwa ce, ɗan tsiririya ce sosai sai faɗin ƙugu. Ta dawo falo ta haɗe jiran mai gida, amma har ƙarfe 9 bai dawo ba. Har tsoro ya fara shigarta. Can ta ji landline ɗinta ɗakin tana bugawa. Ta tsura mata ido cike da tsoro. Kasa motsawa ta yi har ta tsinke. Can kuma ta shiga ruri. Ta kuma tsinkewa bata motsa ba. Sai da ta kuma ringing na uku ta miƙe da sauri ta nufe ta. Ta daga gami da sallama sai ya hau faɗa. Wai barci kike ne? Waya tana ringing kin ƙi ɗagawa? Idonta ya ciko da ƙwalla ta ce, ka yi haƙuri don Allah. Ba zan kuma ba. Ya ce, "Ok, babu komai. Dama na bugo na sanar da ke ɗazu ina komawa ofis. Aka ce ina da tafiyar gaggawa bisa wani taron siyasa da za a yi a Ghana. Ni kuma aka wakilta, ga jirgi can yana jira na. Don haka daga nan ofis muka wuce airport. Yanzu haka da nake miki magana daga Ghana nake. Za mu yi kwana 4 ko fiye da haka. Kina ji ko?" Ta ce masa eh. Akwai komai cikin store na abinci. Idan kina buƙatar kuɗi kuma za ki ga wata loka cikin safe ɗina. Makullinta yana nan samanta, sai ki buɗe ki ɗauka idan kina buƙatar a sayo miki wani abu. Kuma ga mai gadi nan, na sanar da shi, shi ma ta wayar hannunsa. Sai na dawo. Ta ce a dawo lafiya. Kafin ya ajiye ya kuma cewa, ko da wata matsala ne Aisha? Ta ce masa a'a. Ya ce okay, sai an jima. Ya kife wayar. Ta yi tsaye da wayar a maƙale a kunnenta. Ranta na yi mata wani iri ɗaci. Haka kuma rayuwarta za ta kasance. Ina ma tana da ƙarfin hali da za ta ce masa da wata matsala. Idan ya ce mecece, ta ce ta gaji da aurensa ya sauwaƙe mata. Amma ina ba za ta iya ba. Ta ajiye wayar a hankali, ta haye kujera, ta takure, ta zuba wa girkin da ta yi ido. Sai kuka ya ƙwace mata, to wai ita halin wa ta yo ne na tsananin haƙuri nan ne? Ta san dai babarta tana da zafi idan aka taɓo ta. Haka nan ma babanta ba shi da zurfin ciki.
Yayin da aka bata labari, amma lokuta da dama Inna Fulani ta sha gaya mata halinsu su uku a family iri ɗaya ne. Ita da Waziri da Sadauki, kafin ka ga abin da ke damunsu za ka daɗe. Ita kanta lokuta da dama tana so ta gaya wa ko da Inna Fulani ko za raba damuwarta, amma sai ta ji ta kasa. To jama'a, a nan za mu dakata. Idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu gobe, za mu ci gaba. A madadin matar soja Citadel da suka ɗauki nauyin shirin nan, ni Aisha Samira Abdullahi nake ce da ku bissalam.
Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.